بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
باب سؤال جبريل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإيمان والإسلام والإحسان وعلم الساعة وبيان النبي صلى الله عليه وسلم له.
Wannan babi kenan da yake bayanan tambayar da mala'ika Jibrilu ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan imani da musulunci da isani da kuma sanin lokacin tashin alkiyama.
وبيان النبي صلى الله عليه وسلم له، ثم قال: جاء جبريل عليه السلام يعلمكم دينكم.
Da kuma bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa cewa hakika mala'ika Jibril alaihi salam ya zo muku dan ya sanar da ku addinin ku.
فجعل ذلك كله دينا.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya waɗannan abubuwa guda uku shine addinin musulunci, islamu, imanu, ihsanu. Ba za su rabu ba. Sai ukun sun haɗu sannan addinin Islam ya samu.
وما بين النبي صلى الله عليه وسلم لوفد عبد القيس من الإيمان.
Da kuma bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawa baƙin girma na ƙabila Abdul Qais daga cikin imani.
وقوله تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه.
Na'am.
نعم. حدثنا مسدد قال: حدثنا إسماعيل بن إبراهيم أخبرنا أبو حيان التيمي عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال.
Na'am.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال.
Na'am. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama bariza.
نعم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a bayyane, wato ya fito gaban mutane wata rana.
نعم. يوما للناس فأتاه جبريل.
Sai mala'ika Jibrilu ya zo masa, wato yanda a ruwayar Imamuna Muslim cewa wata rana ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito yana tsakiyar sabansa, kuma ya fito ne don su masa tambayoyi akan wannan addinin na musulunci. To kuma sai musu kwarjini, sai suka kasa yi masa waɗannan tambayoyin. To shine Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya turo mala'ika Jibrilu a sifan mutane domin tambayoyin da suke so za su yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka kasa, to shi yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan tambayoyin.
وقال: ما الإيمان؟
Sai ya ce, menene imani? Kuma da ya zo ɗin sai ya yi sallama, da ya zo a sifan mutane, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya amsa masa sallama. Sai mala'ika Jibrilu sai ya ce, matso. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam aka ce da shi, i matso. Da ya matso dab da shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya ce an masa izini ya zauna. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce, i zauna. To sai ya matso, ya haɗa goyoyinsa da goyon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya sanya tafukansa a cinyoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi ne ke cewa zai masa tambayoyi. Ya masa tambaya ta farko, menene musulunci?
نعم. قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته.
Ya ce, menene imani? Ya ce imani shine kai imani da Allah, kai imani da mala'ikunsa.
نعم. وكتبه وبلقائه ورسله.
Kuma kai imani da ma'aikansa, kai imani da manzanninsa, kai imani da littattafansa da ya saukar.
وتؤمن بالبعث.
Kuma kai imani da tashin alƙiyama.
قال:
Sai ce, to menene musulunci?
قال: الإسلام أن تعبد الله ولا تشرك به.
Shine kai imani da Allah, kada ka shirkanta wani abin tarayya da shi.
وتقيم الصلاة.
Ka tsaye da sallah.
وتؤدي الزكاة المفروضة.
Ka ba da zakka a wajabtawa.
وتصوم رمضان.
Kuma ka azumci watan azumin watan Ramadanu.
قال: ما الإحسان؟
Waɗannan abubuwa guda biyar da aka gina musulunci a kansu, to ka imani da su, kuma ka san su, kuma ka aikata su. Shine ilimin fiƙihu. Ilimin fiƙihu. Shi kuwa imani, to wannan kuma ilimin tauhidi kenan. Ka san abin da ya wajaba ga Allah, abin da ya koru gare shi, abin da yake ja'izi ga Allah, abin da yake wajibi ga manzanninsa, abin da ya koru gare su, abin da yake ja'izi gare su. Duk abin da ya shafi imani da Allah, to wannan shine ake cewa imani, ilimin tauhidi. Wannan islamu kuma shine ayyuka na zahiri. An ga mutum ina zuwa masallaci, ina yin salloli, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ina da kuɗi, ya fitar da zakka, baka da hujjar da zaka ce ba musulmi ba ne, saboda mai sani ina ayyukan musulunci.
قال: ما الإحسان؟
Sai ce, to menene kyautayi?
قال: أن تعبد الله كأنك تراه.
Wannan kuma shine ake cewa ilimin sufanci, ilimin tasawuf, ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa.
فإن لم تكن
Wancan lokaci ihsanu, lokacin sahabbai da tabi'ai, sai ya koma kuma wato a tasawuf bayan tabi'ai. To kuma ina tafiya, ina tafiya, kuma yanzu ya zama ɗariƙa, ilimin da ake gyara zuciya da shi, yanda zuciya ka za ta yi fes, ya zama ka kai matsayin da kana bautawa Allah kamar kana ganinsa. In kuma ba kai ka kai wannan matsayin ba, to ya zama ka kai matsayin ka kaddarawa zuciyarka cewa shi yana ganinka.
فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
Idan ka ba ka ganinsa, to hakika shi yana ganinka.
قال: متى الساعة؟
Sai mai tambaya ya ce, to yaushe ne tashin alkiyama?
قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل.
Sai ce, ai mai tambayan bai kasance ya fi mai tambaya wanda ake tambaya sani ba. Da kake tambaya ta, ai ka sani kamar yadda Allah ya sanar da ni, amma su waɗannan da suke a zaune ba a yi min izinin su sani ba. Tunda dai kai ka sani, ni ma Allah ya sanar da ni, to mu bar abin a haka. Yana daga cikin abubuwan da ba a yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana shi ga mutane ba. Allah ya sanar da shi, amma ya bar shi iya shi.
وسأخبرك عن أشراطها.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, amma da sannan zan baka labarin alamominta.
إذا ولدت الأمة ربها.
Idan lokacin da ya zama kuyanga ta haifi ubangidanta.
وإذا تطاول رعاة الإبل البهم في البنيان.
Shine lokacin da za a yi ya zama iyaye sun zama kaman bayi, ya'ya kuma sun zama kaman su ne iyayen gida. Ɗa ba zai bi umarnin uba ba, ba zai bi umarnin uwa ba, sai dai ita uwar kullum ta dinga wahala da shi, ko kuma uban ya dinga wahala da shi, kamar yadda bawa yake wa ubangidansa. To idan wannan lokacin ya yi, to alamomin tashin alkiyama ne.
نعم، وإذا تطاول رعاة الإبل البهم في البنيان.
Kuma idan ka ga lokacin da talakawa talak makiyaya dabbobi raƙuma suna tsayawatawa a cikin gine-gine, to shi ma alamar tashin alkiyama ce.
في خمس لا يعلمهن إلا الله.
Wato su ne Larabawa, su aka fi sani da kiwon raƙuma. Ba a wancan lokaci ba wanda ya fi su talauci, saboda ba a san su da mulki ba, ba a san su da kasuwanci ba, suna ɗan guri keɓantacce a duniya. To idan lokaci ya yi kaga masu kiwon raƙuman nan suna tsawaitawa a gine-gine, to wannan alamomin tashin alƙiyama ne. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ai yanzu kaga dai Yanzu ginin da aka ce ya fi kowane tsawo a duniya a Dubai yake, na Larabawa ne. An ce ya kai hawa wajen 300 da wani abu, ya tokare da hadari. To kuma su ne suke ta wato rige-rige a kan wannan ice sai ya gina gidan da ya fi na wane tsawo. Idan ya gina wancan, shi ma ya ce to shi ma sai ya gina wanda ya fi nasa tsawo. Yau su ne suke ta takarar gina gurare masu tsawo. Wannan ina daga cikin alamar tashin alkiyama.
في خمس لا يعلمهن إلا الله.
Sanin ilimin tashin alkiyama ina cikin abubuwa guda biyar wanda babu wanda ya san su sai Allah. Akwai abin da aka shafe, sai ka kaddara shi. Ilmin sa'ati fi hamsin, haka zai zama. Ilmin sa'ati fi hamsin la ya'lamuhunna illa Allah. Sanin alamar tashin, sanin tashin alkiyama ba wanda ya san sai Allah. Suna cikin abubuwa guda biyar wanda babu wanda ya san sai Allah.
نعم. ثم تلا النبي صلى الله عليه وسلم إن الله عنده علم الساعة.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan aya.
ثم أدبر.
Sannan mai tambayar bayan ya gama abin da buƙatar da ta kawo shi, to sai ya tafi ya koma ya ba da baya.
نعم. فقال ردوا.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sabansa, ku je ku dawo min da shi.
لم يروا شيئا.
Suka je suka bi lokuna da hanyoyi, ba su ga komai ba. Suka ce, ya Rasulullah, duk mun duba ba mu gan shi ba.
نعم. وقال هذا جبريل جاء يعلم الناس دينهم.
Yana daga cikin hikima da ina tafiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wane ne, ba za su ba abin muhimmanci ba, amma dan ya janyo hankalinsa sai ya ce to ku je ku nemo mun shi. Sai da suka shiga suka wahala suka dawo suka ce ba su gan shi ba. Sannan sai ya ga musu kowaye. So saboda haka sai suka bi kowa kiyayewa. Yace mala'ika Jibrilu ne ya zo dan ya sanar da mutane addininsu.
قال أبو عبد الله.
Abu Abdullahi Buhari ya ce
جعل ذلك كله من الإيمان.
duka waɗannan abubuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saka su daga cikin imani.
نعم. باب.
Wannan babi kenan.
حدثنا إبراهيم بن حمزة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله أن عبد الله بن عباس أخبره قال أخبرني أبو سفيان بن حرب أن هرقل قال له.
Hakika Abu Sufyan ya ba shi labari cewa har Hirakalu ya ce da shi:
نعم. سألتك هل يزيدون أم ينقصون؟
Na tambaye ka shin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙaruwa suke ko raguwa suke?
فزعمت أنهم يزيدون.
Sai ka gaya min cewa su ƙaruwa suke.
نعم. وكذلك الإيمان حتى يتم.
Haka imani yake, kullum ƙaruwa yake har ya cika.
وسألتك هل يرتد أحد سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه؟
Kuma na tambaye ka shin akwai wani daga cikin sabansa wanda ike fita daga cikin addinin don fusata da shi bayan ya fita ya shiga cikinsa?
فزعمت أن لا.
Sai ka gaya min cewa a'a, duk wanda ya shiga cikin addinin ba wanda yake fita.
وكذلك الإيمان حين تخالط بشاشته القلوب لا يسخطه أحد.
To ai shi ma haka imani yake, babu wanda zai so ya rabu da shi a lokacin da haskakensa suka cuɗanya da zukata.
باب فضل من استبرأ لدينه.
Wannan babi kenan da yake bayanin falalar wanda ya kuɓuta daga da addininsa, ya gudu don kada a fitine shi a cikin addininsa, shi ma ina daga cikin imani.
حدثنا أبو نعيم حدثنا زكريا عن عامر قال سمعت النعمان بن بشير يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa:
الحلال بين.
Shi dai halal bayyananne ne.
والحرام
Haram ma bayyananne ne, duk Allah ya faɗa. Ya ce a yi kaza, ya ce a yi kaza, abu kaza halal ne, abu kaza halal ne. Kuma ya ce abu kaza haram ne, abu kaza haram ne. Ba wanda zai ce bai san halal ba, babu wanda zai ce bai san haram ba.
وبينهما مشبهات.
Amma fa akwai tsakaninsu abubuwan da suke masu kama da juna, waɗanda za ka iya cewa ko halal ne ko haram ne. Shine abin da ya rikitar, shine shubaha.
لا يعلمهن كثير من الناس.
Yawancin mutane ba su san menene shubaha ba.
ومن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه.
To duk wanda ya bi ya yi taka tsantsan ya kauce wa cin shubaha, to haƙiƙa ya kuɓuta da addininsa,
وعرضه.
ya kuɓuta da mutuncinsa, kowa zai gan shi da mutunci.
نعم. ومن وقع في الشبهات كراع يرعى حول الحمى.
Amma fa wanda duk ya kuskura ya afka wa cin shubha, to fa zai zama kamar mai kiwo ne da yake kiwo a gefen shinge.
يوشك حول، نعم.
Abin da ake cewa da shi hima, hurumi, shine wurin da aka kare shi, ba yadda kowa ya shiga wannan guri ba sai da izini. To sai aka samu ga wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da misalin abin da su Laraba, tun da su makiyaya ne, za su fi fahimta. Idan mutum ya kare gonar dabinansa ko ya kare gonar alkamarsa, idan ya sa mata shinge, to sai ga wani mai kiwon awakai ko mai kiwon shanu ya zo, sai ya dinga tahowa, ina tahowa, ina tahowa, maimakon ya bi burtali sai ya taho kuma wajen da aka akwai wuri da aka ware shi musamman saboda kiwo. Daman wannan tsohuwar al'ada ce tun ma kafin zuwan musulunci, kuma da musulunci ya zo ya tabbatar da shi. Akwai gurare da ake warewa, dazuka ne, a nan aka yadda makiyayi ya kiwo. To kuma akwai wuraren da aka ba wa mutane wuri ne na noma. To sai mutum ya zama sai ya ba wancan gurin da aka ware shi don kiwo, sai ita wajen wannan guri da aka ware shi don noma, sai ike kiwo a gefen gonakin mutane. To kamar fa misalin haka ne, ya bar can ya taho nan.
يوشك أن يواقعه.
Wanda ya kusa ya afka cikin gonan mutane.
ألا وإن لكل ملك حمى.
To jama'a, ku tara hankalinku, haƙiƙa kowane sarki ina da huruminsa.
ألا إن حمى الله في أرضه محارمه.
Wato iyakacin mamlakarsa. Gwamnan Kano iyakacin Kano zai mulki, ba zai je Kaduna State ko Katsina State ya mulki ba. Shi yasa ya ce kowane sarki yana da huruminsa. Haka ma sha'anin aiki yake, kowa inda aka iyakance masa kan aikinsa, to shine huruminsa. To Ubangiji Maɗaukakin Sarki shi ma ina da wannan dokar. Dokarsa, huruminsa shine abin da ya haramta, ya ce kada a yi kaza, kada a yi kaza, kada a yi kaza.
ألا وإن في الجسد مضغة.
To jama'a, ku tara hankalinku, haƙiƙa a cikin jiki akwai wata tsoka.
إذا صلحت صلح الجسد كله.
Idan ta gyaru, to dukkan jiki ya gyaru.
وإذا فسدت فسد الجسد كله.
Idan kuma ta ɓaci, to duk jiki sai ya ɓaci.
ألا وهي القلب.
To jama'a, ku tara hankalinku, wannan tsoka ita ce zuciya. Wato abin da ake ce masa shubha, abin da yake shi ba halal ba ne, ba haram ba ne. To shi ne abubuwan da suka rikitar. Idan aka tashi bayaninsa, ana bayani akan kamar misali a yanzu, mutumin da ya je, kuma misalin ma kai tsaye banki shi ne misalin na kai tsaye. Mutum ya je ya yi faskare, an san abin da aka biya shi, wannan zai musu ta'adi. An san mutum ya yi faskarensa, Ko ya je ya yi gini an biya shi, ko ya je ya yi wannan aiki an biya shi, an san wannan za ka ce halal ne. To amma sai ya kai kuɗin banki da aka biya shi. To idan an tashi biyansa, wannan kuɗin da ya kai aka ajiye masa, idan ya je karɓowa ba shi za a ba shi ba. Shi yasa wato lamarin banki ike da wahala. Waɗanda suke cewa ajiya a banki ba ajiya ba ce. Ita ajiya, abin da ake kira ajiya, ka bani ajiyar wannan, idan ka zo karɓa in ɗauko in baka. Ka bani ajiyar ₦100,000, to sai in naɗe su, in ɗaure su, sai in ajiye su. Idan ka zo ka ce ba ni ajiyar nan, sai in ɗauko wannan 100,000 da ka bani ɗin nan ɗauko in baka. Ita ce ajiya. Amma kuɗi a banki ba ajiya ba ce. Don za ta iya yiwuwa ma lokacin da kai ka kai kuɗin, ga wannan ya rubuta cek so yake a biya shi kuɗin babu, kana gani za a haɗa da naka aje a bashi. To kaga wannan ba ajiya ba ce. To saboda haka zai zama ajiya a banki an rasa ma fassarar da za a yi mata. Mafi kusa a ce wata yarjejeniya ce da wanda yake kai kuɗi bankin, cewa ya yadda ya sani cewa idan ya kai kuɗin nan za a juya su. Kamar mutum ne ka ba shi ajiya, ya ce to na karɓa, amma ko zan ranta ko zan wata buƙatar da su, amma idan ka zo nema zan baka. To wannan shi ya fi kusa da maganar banki. To shi ne misalin da duk abin da ya shafi harkar banki, ala aƙalli idan kai ƙoƙarin ya zama ka samu halal ɗin, to idan ka kai banki to ya tashi daga halal ya koma shubha. Domin za ta iya yiwuwa kuɗin nan da aka ɗauko aka baka daga cikin banki, wata karuwa ce ta yi aikin lalata, wani ibata kuɗin ta je ta sa akawun ɗinta, ko kuma a'a wani kamfani ne ma na giya suka yi harkar ciniki suka kawo suke ajiya, aka ɗauko aka baka. To wannan ya tashi daga halal ya koma shubaha. Saboda haka ake cewa yanzu cin halal ɗin ma to da wahala, ba za a ce babu ba, amma da wahala.
باب أداء الخمس من الإيمان.
Wannan babi kenan. To kafin mu shiga babin hawa yau, to kaga ma za a iya cewa wanda yake ƙoƙari ya ci ma shubhar shi ya fi kowa tsantseni. Haka za a ce, domin yanzu an wuce wannan matsayin. Da ana cewa yake halal yake haram, amma yanzu cewa ake yake haram yake haram. Kullum idan aka zo irin wannan sai na ba da wannan misalin wani abokina, wani malami, wata ƙadiyya da ta faru tsakaninsa da wani almajirinsa. Ya zo ya ce da shi harkokin yanzu duk sun tsaya, ba sa tafiya. Da can yake halal ɗin yake haram, ya ce to yanzu haram ɗin ma ta ƙi samuwa. A taimaka masa da addu'a, a roƙa masa Allah ko haram ɗin ce ma ta tsaya. Shi ne abin ya ba malamin mamaki, har ike bani labari. Ya ce abin mamaki, wa a roƙa masa Allah haram ɗin ma ta tsaya, haram ɗin ma ta ƙi tsayawa. Zai to in dai na ce me kace da shi? Sai ce to ai mutane idan ka gaya musu gaskiya to ka kore su. Sai ce to za a taimaka da addu'a, za a ga canji akan rayuwar. Sai na ce to abin da za ka taimaka masa, in dai haka roƙi Allah ya ba shi haram ɗin Allah zai amsa, to roƙa masa Allah ya ba shi halal ɗin, saboda duk ɗaya ne a wurin Allah. Da ya baka halal da ya baka haram duk ɗaya ne a gurinsa. To roƙi Allah, in dai ka roƙe shi zai amsa, roƙan masa Allah ya ba shi halal ɗin, ka samu ladansa. Na'am.
باب أداء الخمس من الإيمان.
Wannan babi kenan da yake bayanin cewa ba da kaso 1/5 na ganima yana daga cikin imani. Kamar yadda Ubangiji Maɗaukakin sarki ya umarni cewa duk abin da aka samu na ganima a kasa biyar, kashi ɗaya na Allah da ma'aikin Allah ne.
حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن أبي جمرة قال كنت أقعد مع ابن عباس يجلسني على سريره.
Ya ce na kasance ina zama tare da Abdullahi bin Abbasin, yana zaunar da ni akan karagarsa.
نعم. وقال
Al'ada ce ta magabata, ko sarki ko babban malami, to akwai guri da ake keɓe masa wanda ike zama saboda ba da ilimi. To shine idan ya je shi Abi Jimratan wajen Abdullahi bin Abbasin, saboda ya girmama shi, karagar da ike zama ike ba da ilimi sai ya zaunar da shi, sai su zauna tare.
وقال أقم عندي حتى أجعل لك سهما من مالي.
Abdullahi bin Abbasin ya ce da shi, ka zauna a gurina har na saka maka wani kaso daga cikin dukiyata.
فأقمت معه شهرين.
Sai na zauna a gurinsa wata 2.
نعم. ثم قال إن وفد عبد القيس لما أتوا النبي صلى الله عليه وسلم. نعم.
Sai Abdullahi bin Abbasin ya bani labarin wannan hadisi, ya ce hakika waɗansu manyan baƙi daga ƙabilar Abdulkaisi yayin da suka zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال من القوم أو من الوفد؟
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su, waɗannan waɗanne manyan mutane ne, ko kuma ya ce waɗannan waɗanne mutane ne, shakka ce ta mai ruwaya.
قالوا ربيعة.
Sai suka ce su dangi ne daga cikin ƙabilar Rabi'atu.
نعم. قال مرحبا بالقوم أو بالوفد.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce maraba da waɗannan manyan mutane, ko kuma ya ce maraba da waɗannan manyan baƙi.
غير خزايا ولا ندامة.
Ba kuna taɓaɓɓu ba, ba kuma kuna masu nadama ba.
وقالوا يا رسول الله إنا لا نستطيع أن نأتيك إلا في الشهر الحرام.
Sai waɗannan baƙi suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ma'aikin Allah, hakika mu ba ma samun ikon saduwa da kai sai a watanni masu alfarma, saboda su ma an harbata zubar da jini ne, kuma ya zama tun kafin zuwa musulunci ma al'ada ce ta jahiliya, suna girmama waɗannan watanni, ba sa zubar da jini a ciki.
نعم. وبيننا وبينك هذا الحي من كفار مضر.
Tsakaninmu da kai akwai waɗannan ƙabilu na kafiran Mudaru.
نعم. أمرنا بأمر فضل نخبر به من وراءنا.
Ka umarce mu da wani umarni wanda idan muka koma gida za mu ba wa waɗanda suke kewaye da mu labarinsa,
وندخل به الجنة.
kuma wanda idan muka aikata shi za mu shiga cikin aljanna.
نعم. وسألوه عن الأشربة.
Kuma suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hukunce-hukuncen waɗansu abubuwan sha.
نعم. فأمرهم بأربع ونهاهم عن أربع.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce su da aikata abubuwa guda huɗu, kuma ya hane su ga barin aikata abubuwa guda huɗu.
أمرهم بالإيمان بالله وحده.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce su da yin imani da Allah shi kaɗai.
قال أتدرون ما الإيمان بالله وحده؟
Ya ce, shin kun san menene imani da Allah shi kaɗai?
قالوا الله ورسوله أعلم.
Sai suka ce Allah da ma'aikinsa ne suka sani.
قال شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Ya ce shi ne shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, kuma haƙiƙa annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ma'aikin Allah ne.
وإقام الصلاة.
Da kuma tsaye da sallah.
وإيتاء الزكاة.
Da ba da zakka.
وصيام رمضان.
Da azumin watan Ramadanu.
وأن تؤتوا من المغنم الخمس.
Kuma da ku ba da kaso 1 bisa 5 na abin da kuka samu na ganima, shine mahallin shahidi na babin da ya yi, ba da kaso 1 bisa 5 na ganima.
ونهاهم عن أربع.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana so amfani da abubuwa guda huɗu.
عن الحنتم.
Shine yana so yin tsimi A cikin akushi.
والتباء.
Da kuma yin tsimi a cikin ƙwarya.
والنقير.
Da kuma yin tsimi a cikin akushi.
والمذقة.
Da kuma yin tsimi a cikin akushi da aka shafe shi da mangelo.
وربما
Wancan hantam ya zama tukunya kenan.
وربما قال المقير.
Da yawa wani lokacin yakan ce wato akushi wanda aka shafe shi da man gelo.
وقال.
Abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin tsimi a cikin waɗannan abubuwa, saboda in aka yi tsimi a cikinsu to ina sa maye idan mutum ya sha. To kuma ya zama al'ada ce ta Laraba a wancan lokacin yin irin waɗannan tsime-tsimen. Sannan an san lokacin jahiliya ba a haramta giya ba, sai daga baya ma a Madina aka haramta giya. To shine lokacin an haramta giya, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to su daina yin tsimi a cikin waɗannan abubuwan, saboda idan suka yi to duk wanda ya sha zai bugar da shi.
وقال احفظوهن وأخبروا بهن من وراءكم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su ku kiyaye waɗannan abubuwa, kuma idan kun koma gida ku ba waɗanda suke kusa da ku labarinsu.
باب ما جاء إن الأعمال بالنيات والحسبة.
Wannan babi kenan da yake bayanin cewa dukkanin ayyuka Allah baya karɓa sai da niyya, da kuma bayanin aiki da za a yi don saboda samun lada.
ولكل
Shine hisbatu da ai da kana aka samo hisba. Hisba da ake cewa daga wannan ne, abin da za ka yi aiki na taimakawa musulunci don ka samu lada.
ولكل امرئ ما نوى.
Kuma duk mutum abin da ya tinata shi ke samu na lada.
فدخل فيه الإيمان والوضوء والصلاة.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigar da imani da alwala a cikinsa.
والصلاة والزكاة.
Da sallah da zakka da aikin haji da azumi.
والأحكام.
Da shauran hukunce-hukunce.
وقال
Wato kaga kenan shi isa malamai suka lazumta mana cewa duk abin da za mu yi sai mun yi niyya. Duk waɗannan ayyukan sai ka yi niyya. Ba za ka zo ka ce ka yi lissafi za ka fita da to ai daman tun da nake lissafin zakkan zan fito, saboda haka ba sai na yi niyya ba, kawai mutum ya ba da kuɗi ya fitar da zakka. A'a, sai ka yi niyya. Na yi niyya fitar da zakkan nan saboda bin umarnin Allah, sannan ka fitar da ita. Ko na yi niyya fitar da zakkan nan saboda Allah, ba sai ka faɗa wani ya ji ba, amma zuciyar ta ƙudire, harshen ya faɗa. Amma ka tara dukiya kawai ka fitar da ita tun da kake lissafi daman zakka za ka bayar, to ai ka yi wa kanka ƙwauro. Ko kuma alola, tun da ka ɗebo ruwa, ko kuma tun da ka je ka kwanci kan famfo, daman ka san alola za ka, ba sai ka ce ka yi niyya alola ba. To me yasa sai an zo za a yi wa Allah ibada za a yi masa ƙwauro?
وقال الله تعالى.
Da kuma shauran haka, shauran hukunce hukunci. Za ka yi aure, ka ce za ka yi aure ne saboda Allah, ka yi niyya. Za ka yi ciniki, za ka je ka nemi abin da za ka ci saboda Allah. To ka tafi kasbi, in ka tafi kasbi neman abinci ba lada za a baka ba, amma idan ka yi niyya sai ka samu lada. Ka ji abin da ka je ka samo kuɗinka, kuma Allah ya rubuta maka lada.
وقال الله تعالى: قل كل يعمل على شاكلته على نيته.
Ma'ana shakilatihi shine niyyatihi, kowa ya yi aiki akan niyyarsa. Ma'ana kowa idan zai yi aiki ya yi niyya.
ونفقة الرجل على أهله يحتسبها صدقة.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai dai abin da yake akan jama'a yaƙi ne da niyya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ciyarwar mutum ga iyalinsa da yake neman ladansa sadaka ne. Ka san dama ba za a baka aure ba, sharaɗinsa sai za ka ciyar da ita. To amma sai za ka ba ta abinci sai kai niyya, to kaga ka samu biyu, ka cika alkawari da Allah ya baka kuma ka samu niyya. Amma da ka ba ta abinci ka sauke wajibinka, Amma idan kai niyya ka bata saboda Allah, sai zama ka sauke wajibinta, wajibin da Allah ya ɗora maka, kuma ka samu lada.
جهاد ونية. حدثنا عبد الله بن مسلمة قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم عن علقمة بن وقاص عن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
الأعمال بالنية.
Ayyuka dai Allah baya karɓa sai da niyya.
ولكل امرئ ما نوى.
Kowane mutum abin da ya niyyata shi ke samu na lada.
ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله.
Duk wanda hijirarsa ta kasance zuwa Allah da ma'aikinsa,
فهجرته إلى الله ورسوله.
To hijirarsa ta tabbata zuwa Allah da ma'aikinsa.
ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها.
Wanda kuma hijirarsa ta kasance zuwa duniya da ike samunta, ko kuma wata mace da yake aurenta,
فهجرته إلى ما هاجر إليه.
To hijirarsa ta tafi can zuwa abin da yi hijira zuwa gare shi, babu ruwan Allah da ita.
حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال أخبرني عدي بن ثابت قال سمعت عبد الله بن يزيد عن أبي مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
إذا أنفق الرجل على أهله يحتسبها.
Idan mutum ya ciyar da iyalinsa ina neman ladanta a wajen Ubangiji, To wannan ciyarwar ta zama sadaka a gare shi.
وهو له صدقة.
Amma idan bai yi niyya ba fa, sauke wajibi ya yi. Amma idan ya yi niyya, ya sauke wajibi, kuma sai Allah ya ba shi lada.
حدثنا الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عامر بن سعد عن سعد بن أبي وقاص أنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
إنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله.
Ya ce da Sa'ad ibn Abi Waqqasin, haƙiƙa kai ba za ka ciyar da wata ciyarwa ba wacce kake neman yardar zatin Allah da ita,
إلا أجرت عليها.
Face sai Allah ya baka lada a kanta,
حتى تجعل في امرأتك.
Har abin da za ka saka shi a cikin bakin matarka, shi ma kai niyya, to sai Allah ya baka lada.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة.
Wannan babi kenan wanda yake bayanin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi dai wannan addini na musulunci nasiha ne.
لله ولرسوله.
Nasiha ne ga Allah, shine ka bi umarnin Allah ka nisanci hananansa. Nasiha ce ga ma'aikinsa, shine ka bi umarninsa ka nisanci hana-hanansa.
ولأئمة المسلمين وعامتهم.
Kuma nasiha ne ga shugabannin musulmi da kuma kowa da kowa. Nasiha ga shugabannin musulmi shine idan kana da fuska a gurinsu, ka taimaka musu wajen ɗora su akan daidai. Kuma idan suka yi umarni da aikin alheri, ka bi. Shi ma idan suka yi hani ga barin mummunan aiki, shi ma ka hannu. Ya ce ammatihim, haka ma kowa da kowa, ɗan uwanka musulmi kaga zai yi ba daidai ba, to ta fuskar nasiha kada ka ce a cikin mutane za ka kwatsa maka cewa ne gaskiya zan maka nasiha. To wannan ba nasiha za ka yi masa, cin mutuncinsa za ka yi. Amma idan za ka yi masa nasiha, kirawo shi kai da shi, ka gaggaya masa, ka faɗakar da shi, ka nuna masa abin da ya kamata.
وقوله تعالى: إذا نصحوا لله ورسوله. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثني قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله قال: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
Akan cewa zan tsai da sallah, zan ba da zakka,
والنصح لكل مسلم.
Kuma zan yi nasiha duk ɗan uwana musulmi idan halin hakan ya kama.
Na ji Jarir bin Abdullahi al-Bajali, Allah ya da gare shi, yana cewa
يوم مات المغيرة بن شعبة.
Lokacin da Mugirat bin Shubata ya yi wafati, lokacin Mugirat bin Shubata ina gwamna a Kufa, to kuma sai Allah ya karɓe shi, Allah ya masa rasuwa.
قام قام فحمد الله وأثنى عليه.
Sai Jarir bin Abdullahi ya miƙe ya gode wa Allah, ya kirari a gare shi.
وقال: عليكم باتقاء الله وحده لا شريك له.
Ya ce da talakawan shi Mugirat bin Shubata, sun taru suna ta jimamin mutuwar tasa, to sai ya miƙe musu huɗuba, ya ce ina umarninku da tsoron Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, da kuma na'am
والوقار والسكينة.
Da kuma taka tsantsan akan al'amura da kuma nutsuwa.
حتى يأتيكم أمير.
Har lokacin da kuma sarkinku zai zo muku, a naɗo muku wani sarkin a kawo muku. Lokacin halifancin Sayyidina Mu'awiya ne.
وإنما يأتيكم الآن.
Hakika shi sarkin naku zai zo muku yanzu ba tare da daɗewa ba.
ثم قال: استعفوا لأميركم.
Sannan kuma ya ce da talakawan nasa, ku nema wa sarkin naku afuwa a wajen Ubangiji.
فإنه كان يحب العفو.
Hakika shi Jarir bin Abdullahi kullum ina son afuwa a wajen Ubangiji.
ثم قال: أما بعد.
Sannan ya ce amma bayan haka,
فإني أتيت النبي صلى الله عليه وسلم.
Kuma zai ba su hadisi, ya ce hakika ni na zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قلت: أبايعك على الإسلام.
Na ce zan yi mubaya'a da kai akan musulunci.
فشرط علي.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sharɗanta min
والنصح لكل مسلم.
Da kuma nasiha da kowane musulmi.
فبايعت.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai almuslimu akhul muslim, shi musulmi dan uwan musulmi ne. Ba za ka ga dan uwanka musulmi zai fada a cikin wani abu wanda bai kamata ba ka zuba masa ido. Kamata ka faɗakar da shi. Idan ya karɓa shi kenan, in bai karɓa ba kuma ka sauke wajibin da yake kanka.
فبايعته على هذا.
Sai na yi mubaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan sharaɗi.
ورب هذا المسجد إني لناصح لكم.
Na rantse da Ubangijin wannan masallaci, hakika ni mai nasiha ne a gare ku.
نعم، ثم استغفر ونزل.
Sannan ya ce astaghfirullah al'azima, sannan ya sauko daga kan mambarinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
كتاب العلم.
To dama an ce daki daki yake tafiya. Awwal ma yajibu alal mukallafi menene? Tasir imanihi. To shi yasa sai ya kawo imani, kitabul imani. Mun fita daga kitabul imani, to sai ya ce mai sumu ma'arifatu. To shi yanzu ma'arifa za mu shiga. Farkon abin da yake wajaba akan baligi, ya imani da Allah, ya inganta imaninsa. To shi muka karanta yanzu, muka fita daga cikinsa. To kuma ta yaya za ka inganta imanin naka? Ba zai inganta ba sai da ilimi. To saboda haka sai ya biyo da ilimin. Ibada da jahalo zama kan wuta ce, ba ta samu hanyar shiga ko kaɗan. In dai za ka bauta wa Allah, to sai da ilimi. Duk abin da za ka yi, wala ya fi fi'ilan hatta ya alama hukumar lahi fihi. Duk abin da za ka yi, idan za ka yi aure, karanta babin aure, ka san menene abin da ya wajaba a kanka. Idan ba ka da ilimin aure, baka karanta shi ba, ko a Izziya ko a Risala ko littattafan da suke a ƙasa-ƙasa, to sai ka saki mata kama baka sani ba. Ka san menene ya wajaba a kanka nata, ita ma haka iyayenta su sanar da ita abin da ya wajaba a kanta namijinta. Haka kasuwanci, kada ka tafi kasuwa haka kawai saboda kana neman ko kana da jari ko an baka jari. A karanta babin kitabul buyu'a, yaya harkar kasuwanci take a musulunci. Idan ko ba haka ba, to sai mutum ya ci me Sai mutum ya ci riba, sai mutum ya ci riba. A haka sai na Umar yake lokacin halifancinsa, bulala yake ɗauka ya shiga cikin kasuwa, ya bi layi-layi da bulala a hannunsa, inda duk iga ana harkar ciniki ba daidai ba, sai jikin mutum ya gaya masa, ya kore shi daga kasuwar, ya ce ka fice, ka tafi ka je makaranta ka nemi ilimi. In ku ba haka ba, to za ka kallafa wa kanka cin riba, ko ka ƙi ko ka so. To ai shi yasa a da su magabata, saboda wannan ɗin, sai suka kafa kotuna a kasuwanni saboda kula da wannan haƙƙin, kada a yi ciniki bayan da Allah ya ce ba. Za ka ga nan kasuwar Kurmi akwai kotu, akwai ofishin alƙali. A Sabon Gari aka yi kotu, ita ma tana kula da harkar kasuwanci ike tafiya. A can Gwagwarwa nan ma akwai kotu, suna kula da aikin da kasuwanci ike tafiya. To amma yanzu sai ya zama ba wannan, ba 'yan kasuwan ne, ba kula da harkar kasuwancin ake ba, sai ya zama makaraya ne masu kai rabon gado da kuma harkokin aure ko an riƙe mutum kuɗinsa. Amma harkar yadda cinikayya take tafiya a kasuwa ba shi ake kula da shi ba, wanda kuma wannan haƙƙi ne na hukuma ta ɗora ko ta naɗa ta hukuma wacce za ta dinga kula da yanda farashi ike tafiya a kasuwa. Da akwai wannan hukumar, da mutane ba sa wayo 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 yanzu, da kuma mutum bai yi yanda ya ga dama a kasuwa ba. Amma rashin wannan shi kawo mutane suka faɗa abin da suke ciki. Na'am.
نعم. باب فضل العلم وقول الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Na'am.
والله بما تعملون خبير. وقوله عز وجل: رب زدني علما.
Na'am.
نعم. باب من سئل علما وهو مستقبل في حديثه فأتم الحديث ثم أجاب السائل.
Wannan babi kenan da yake bayanin halaccin wanda aka ya tambayi wani malami wata magana ta ilimi, kuma ya ci gaba da zancensa. Dama ina ba da hadisi, da ina ba da hadisi kawai sai wani katsam ya zo ya masa tambaya. To ba yanke hadisin nasa zai yi ba, sai ya ci gaba da ilmantarwarsa, ko karatun ilimin hadisi ne ko kuma a'a wani ilimi ne daga cikin ulumu, ba zai yanke ba, sai ya ci gaba da shi. Idan ya ci gaba da shi, sannan idan ya gama, to sannan sai ya amsa tambayar da aka yi masa.
حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح حا وحدثني إبراهيم بن المنذر. نعم. قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثني أبي قال حدثني هلال بن علي عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة قال: بينما النبي صلى الله عليه وسلم في مجلس يحدث القوم.
Na'am. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake zaune a cikin mutane yana ba su hadisi,
جاءه أعرابي.
Sai wani balaraban ƙauye ya zo masa.
فقال: متى الساعة؟
Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, yaushe ne tashin alƙiyama?
ومضى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci tsirci ya ci gaba da hadisinsa.
فقال بعض القوم:
Sai shashin mutanen da suke zaune suka ce,
ما قال فكره.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji abin da ya faɗa amma bai so tambayar ba.
نعم. وقال بعضهم:
Shashinsu kuma ya ce,
بل لم يسمع.
A'a, ai bai ji tambayar ba.
حتى إذا قضى حديثه.
Ai yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama hadisinsa,
أين أراه السائل عن الساعة؟
sai ya ce, ina mai tambayan nan ga tashin alkiyama yake?
قال: ها أنا يا رسول الله.
Sai ya ce, gani ya ma'aikin Allah.
نعم. قال: فإذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة.
Ya ce, idan ka ga an tozarta amana, to a wannan lokaci saurari tashin alkiyama, saboda ba za a ci amana ba, Sai dab da tashin alƙiyama, kowa tsoro yake, kowa taka tsantsan yake yi.
قال: كيف إضاعتها؟
Sai mai tambayan ba gamsar da shi ba, ana so bayani, a yi masa bayanin yadda zai gane. Sai ce, ya ma'aikin Allah, kaka ake toza ta amana? Saboda wancan lokaci ba san ma yadda ake cin amana ba.
قال: إذا وسد الأمر إلى غير أهله.
Ya ce idan aka ba da wannan lamari na lifanci ko na shugabanci ga wanda bai cancance shi ba,
فانتظر الساعة.
To saurari tashin alƙiyama. Idan aka zo wanda bai cancanci a zaɓe shi ba aka zaɓe shi, wanda bai cancanci a bashi wani matsayi ba aka bashi saboda yana da wata hanya, wanda bai cancanci ya ba da fatawa ba ta ilimi aka bashi, aka ɗora shi dinga ba da fatawa, bai cancanci kaza ba aka ɗora shi, bai cancanci kaza ba aka ɗora shi, to saurari tashin alƙiyama.
باب من رفع صوته بالعلم.
Babin bayanin falalar wanda ya ɗaga sautinsa da ba da ilimi.
حدثنا أبو النعمان آدم بن الفضل قال: حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف بن ماهك عن عبد الله بن عمرو قال: تخلف أن النبي صلى الله عليه وسلم في سفرة سافرناها.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi jinkirin fitowa tafiya tare da mu a cikin wata tafiya da muka tafiyance ta.
فأدركنا وقد أرهقتنا الصلاة.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riske mu a lokacin da ya zama lokacin sallah ya lulluɓe mu.
ونحن نتوضأ.
Ya same mu muna alola.
فجعلنا نمسح على أرجلنا.
Sai muka dinga shafa a kan ƙafafuwanmu maimakon mu wanke su.
فنادى بأعلى صوته.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirawo da mafi ɗaukakar sautinsa. Shine mahallin shahidi na wannan babin.
ويل للأعقاب من النار.
Tsananin azabar wuta ta tabbata akan diga-digin da ba wanke shi ya fita sosai ba, saboda al'adar mutane, musamman dunduniya, ba kowa ne yake kula da dunduniyarsa ba, tana yin kanta wani lokacin amma ta yi faso. To idan ruwa bai shiga ba, to ya ballama. To saboda haka sai zama wutar jahannama ta nan za ta fara ci. Allah ya kiyashe mu.
مرتين أو ثلاثا.
Ya faɗa sau biyu ko sau uku. Eh, halaccin lasifika.
باب قول المحدث حدثنا أو أخبرنا أنبأنا.
To kuma a cikin ilimin zai faɗi daraja ta farko. Ba za ka san ƙur'ani ba sai ta kan sunna, sai ta kan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine kafin ya shiga cikin ba da ilimin hadisin, to shine zai faɗa maka yadda za ka fahimci bambancin yadda masu ilimin hadisi suke amfani da lafazozinsu. To shine yake cewa da ka ce mai ba da hadisi ya ce haddasana ko ya ce akhbarana